Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an shigar da kara a jihar Kano ana neman hana shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu sake yin takara a zaɓen 2027. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata ƙungiya mai suna Center of Reform and Public Advocacy ta shigar da kara babban kotun tarayya da ke Kano kan takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kungiyar CFRPA ta nemi kotun ta hana Bola Ahmed Tinubu saya takarar shugaban kasa a zaɓen 2027 bisa zargin gabatar da takardun karatu na bogi. A cewar takardar shari'a na Daily Trust na ganin ƙungiyar ta yi zargin cewa Tinubu ya gabatar wa hukumar zaɓen takardar shaidan karatu daga jami'ar Chicago na bogi. A cewar ƙungiyar, tana zargin takardar digiri na Tinubu da kuma takardar kammala bautar kasa NYSC da ya gabatarwa INEC a lokacin zaɓen 2023 duk ba su da inganci. Karar da ta shigar ta ambaci shugaba Tinubu, INEC da kuma jami'ar jihar Chicago da ke ƙasar Amurka a matsayin waɗanda ake tuhuma. Kungiyar ta kuma ikirarin cewa Tinubu bai halarci kwalejin Lagos kamar yadda aka bayyana ba, tana mai cewa an kafa makarantar ne tun a shekarar 1974, shekaru 4 bayan hukuncin da ake ikirari ya kammala karatu daga can. Har ila yau ƙungiyar ta ce Tinubu ba shi da sahihin takardar kammala sakandare, wadda ita ce mafi ƙarancin sharaɗi da kundin tsarin mulki ta tanada ga neman takarar shugaban kasa. A cewar masu karan, sun rubuta wa INEC wasika a ranar 19 ga watan Yuni 2026 domin neman hukumar ta fayyace matsayar ta kan cancantar Tinubu, amma har yanzu samu amsa ba. Kungiyar ta kuma dogara da hukuncin wata kotu ta Amurka da aka yanke a 2023 wadda ya umarci jami'ar Chicago ta fitar da bayanan karatun Tinubu. Ta ce bayanan da aka fitar sun nuna wasu bayanai da ke zargin ba su dace ba, ciki har da takardar General Certificate of Education na jami'ar Cambridge da ta yi zargin an kirkira. A cikin karan, CFRPA ta roki kotu ta ayyana cewa takardar shaidar digirin Tinubu a jami'ar Chicago ba shi da sahihanci, ba sahihiya ba ce, kuma ta umarci INEC ta hana shi tsaya takarar shugaban kasa. Hakan nan kuma ta nemi kotu ta umarci jami'ar Chicago da ta cire sunan Tinubu daga bayaninta, sannan ta hana INEC sanya sunan Tinubu cikin jerin 'yan takarar shugaban kasa, kamar yadda Punch ta rawaito. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.